Rasulullah. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna ainihin wato dirasar littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda wannan shine halka na ainihin watan uku, kamar yadda kuka sani, a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Ansari Sahaba, wanda ke nan Nasarawa a garin Kontagora, ainihin wato jihar Niger State. Allah shi taimake mu. Idan ba ku manta ba, matashiyar da muka tike a kai shine ainihin wato kitab tahara, matattaran ainihin wato hukunce-hukuncen tsarki. Muka yi ainihin wato babul miya, babin da yake bayani akan ainihin wato almiya, dangin ruwa da hukunce-hukuncensu. Muka tattauna akan ainihin wato ma'ul bahr, ruwan teku, da kuma ainihin wato hukunce-hukuncen da ke biyowa na ainihin watan dokoki, abin da ya shafi dabbobin da ke cikin ruwan teku. Muka tattauna akan aldifda, wato kwaɗo, da halaccin cin shi da kuma shan haramun ne ko kuma halal ne. Muka tattauna cikin waɗannan ainihin watan zaman da muka yi. Da ɓangaren ainihin watan ishara akan muƙaran na saɓanin da ke tsakanin kankanin malamai akan halaccin cin kwaɗo da ainihin wato tarjihin abin da ke zama daidai a tsakanin akwal ɗin. Kenan gabaki ɗaya mun ciki na kan dai ahkamul bahr, wato hukunce-hukuncen teku da abin da ke cikinsa. Wannan ma ya sa wani profesa ya yi littafi kan cuka akan hadisin nan, ahkamul ma'ul bahr, wato hukunce-hukunce na ainihin wato ma'ul bahr, ruwan teku. Profesa ne, mujalladi ne gabaki ɗaya na abin da ɗin littafin, amma ban yi ƙoƙarin na kai ƙarshen shi tukunna ba. To littafi ne mai fa'ida sosai, an yi bincike na fisi, malamai suna nan suna aiki a kai. Kai kuma kaga hadisin ma lokaci cikin minti da muka karanta shi, muka bi shi, muka mai halka ɗaya tak. Kaga kenan da za mu yi sati 3 ba laifi ba ne ba, lura da yadda fa'idodin da ke ciki da kuma dokokin da ke biye da ainihin wato hadisin. So Allah ya zafi mu gaggawa. Malam sai yake ce mana ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an kabo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a, lallai ruwa, tahuru, mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay, babu wani abu da ke gurɓata shi ya mai da shi najasa. Wannan shine lafazin hadisin da fassararsa, sai ku riƙe bayanin da kyau. Akhrajahu salasa, a bisa islahin sa da ya shimfiɗa mu a cikin muqaddiman nasa, malamai uku suka rawaito wannan hadisin. Wa sahahahu al-Hafiz Ahmad, Imam Ahmad ya inganta wannan hadisin. Kun ga ya kawo mana fa'ida na ainihin wato ilmin takhrij, shine at-tashih, wato naƙalin ingancin hadisin daga ainihin wato Imam Ahmad ibn Hanbal, cewa hadisin ingantacce ne. Kingin malaman da suka rawaito wannan hadisin akwai Imam Tayalisi, akwai kuma ainihin wato Ibn Jarud, akwai Imam Tahawi cikin Sharh Ma'ani al-Asar, da dai kingin malamai waɗanda suke cewa irin su Daraqutni da Imam al-Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra. Nasiruddin al-Albani ya hassana hadisin, ya ce hadisi ne hasan. Hatta ma yana cewa rijalu isnadu rijal shaykhaini ghayr Ubaydullah ibn Abdurrahman ibn Rafi. Gabaki ɗaya rijal ɗin sanadin wannan hadisin rijal shaykhaini ne, wato rijal ɗin Bukhari da Muslim ne da nass tartib da kuma ainihin wato nass rijal ɗin, amma ban da ainihin wato Ubaidullah ibn Abdurrahman ibn Rafi, shi kaɗai ne Imam Bukhari yake ce masa mai majhulul hal. To, wannan hadisin no daga cikin ma'ani ɗinsa na ɓangaren mufradat, idan ka ɗauki kalmar ɗahur, idan kama ƙa ƙa kamar fatha, to wannan siyar ne na mubalaga, ɗahur ala wazn fa'il, wato siga ne na mubalaga, wato fa huwa ɗahir kenan bi zatihi, mudahhir li ghairihi.
A ƙashin kansa mai tsarki ne kuma yana tsarkakewa ga waninsa shi wannan. Najasa kuma yanjusu, najisa yanjusu min babu ainihin wato min babin qatala yaqtulu, najasa yanjusu min babin qatala yaqtulu. In ka zo a ainihin wato mizanin sarfi ɗinsa kenan, wato kishin tsarki kenan. Hadisi na biyu za mu haɗa da wannan da wancan sai mai bayani insha Allah. Ana Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a, lallai ruwa da kuke ganin sa, la yunajjisu shay'un, babu wani abin da ke gurbata shi ya mai da shi najasa, illa ma ghalaba ala rihihi, sai abin da ya rinjaye na kan ainihin watan warinsa, aw wa ta'amihi, da kuma ɗanɗanansa, wa launi, da kuma launinsa. Ko akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin, wa da'afu Abu Hatim, Abu Hatim ya da'ifantar da wannan hadisin saboda bi tamamihi, inda da cikin sani haka wannan hadisi ne da'ifi babu shakka. Amma wadda muka karanto ɗin nan, innal ma'a tahur la yunjisu shay, wannan ingantacciya ne kamar yadda muka muku ishara cewa Nasiruddin Albani ma ya ainihin wato inganta hadisin. Amma idan ka zo kana tahlilin masail na fiqhiyya, zaka wasu masail din an tabbatar da su, amma min nahiyati sanad ba su inganta ba. Yanzu ga kamar matsalar cewa malaman fuqaha da suke ce ruwa idan ɗaya daga cikin siffofin shi ya canza, laun ko ta'am ko rih, waɗannan abubuwan ya zama warin ruwan ya canza, ko kuma ɗanɗanansa in ka sha za ka ji garɗinsa ya canza, ya tashi da garɗin ruwa, ko kuma a'a launinsa kalansa da ka duba za ka ce wanga coca cola ne ko Fanta ne. A nan a ƙashin wannan ga ya ta min nahiyatul sanad bai inganta ba, to min nahiyatul matan me yasa ya zama an yi talaqata al'umma bil qabul? Me yasa? Shine question din a nan. A ƙa'idar ulumul hadis, kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar, Imam Suyuti yake cewa huwa maqtala tashiha matan fil asah fatwan bima fi ka'aksihi wadah. Idan ka samu fatawa ta malamai sun yi, kamar yanzu misali kana kanta fatawa Lijnatul Da'ima lil Buhus al-Ilmiyya wal Ifta, kaga sun yi fatawa amma babu wani hadisi ingantacce akan wannan fatawa nasu ko so sai ka zo kana yawata kana bincike sai ga hadisi da'ifi munkari can gefe, ba yana nuna fatawan nan nasu yana inganta wannan hadisin ba ne ba. Kamar wannan hadisin yanzu fatawan malamai ijma'i ne, ijma'ul umma ne gabaki ɗaya cewa in dai ruwa ɗayan abubuwan uku ya canza shi, laun ko au ta'am au rih, ɗaya daga cikin abubuwan ga guda uku in har yayi tasiri akan ruwa ya canza shi, wannan bil ijma'il ulama ainihin wato ya lalace, ruwan nan ba za a yi amfani da shi ba min ainihin wato min haisul istimal ainihin wato ta'abbudi na bauta, ba za a yi ba, ba za a yi ba. To wannan yana nuna wannan ziyadan an inganta ta ba shi ba ne ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa da'afu dalilin muayyan la yastalzimu da'afu al-madlul muayyan. Idan kaga wani dalili bai inganta ba, shi ke nuna ainihin madlul muayyan, wani matsala da ke son ka tabbata a ƙarshen shari'a ba shine zai zama a ce ta watsi ba. Kun fahimta? Da aka koke wannan ka'ida, ka'ida ne babba wadda za ta sa ka zama ɗalibi waye, don wani dole zai iya kanto maka wannan hadisi da ifi sai ce ah to ai ga malamai sun yi faɗa ya dace da wannan, sai ka ya ce ai ingantacce ne. Ka samu wayewa kai, sakafa ilmiya. Yanzu ana duniyar tahqiqi ne, kada ka yadda kan kai kulli. Allah ya taimake mu. Walil Bayhaqi, amma ruwayan Imam al-Bayhaqi tana yana cewa almahu tahurun, ruwa mai tsarki ne, illa in taghayyara rihuhu, sai in dai ainihin wata warin sa ya jirkita, au ta'amuhu, ko ɗanɗanansa, au launuhu, ko launinsa, bi najasin, da wata najasa ta haduthu fi, wadda ke faruwa a cikinsa. Wannan kamar yadda muka ce cikin sanadin an samu matsala ne, shi yasa hadisin ya zama da'ifi, domin akwai Rishdan ibn Sa'ad wanda muttafaqun ne ala da'afihi. Shi yasa Ibn Hibban cikin littafin shi as-Sahih, kamar yadda muka yi bayani, yake cewa hadisin dai ainihin wato waqa al-ijma'u ala ma'anahu, ala al-amal bi ma'anahu amin. Shi kan shi Siddiq Hassan a cikin littafin shi ar-Rawd yake cewa hadisin idan ka duba hadisin a ƙashin kansa ainihin wato akwai Rauni akan wannan ziyada din, lakin waqa al-ijma'u ala madmuniha, sai dai ma'anan ƙarin lafazin da aka samu ijma'i ya auku akan ta, ya dace da shi. Don haka ba shi ne zai nuna maka ingancin wannan ziyadan ba min haisi sanad ba, kawai dai ta yi muwafaqa da ijma'ul umma, wato ijma'ul ulama, kamar yadda muke ta tahririn matsala. Hadisi na gaba na uku wanda akan shi za mu tsaya, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma kala, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kana al-ma'u qullatayn, idan ya zama ainihin wato ruwa duron biyu ne, ruwa ya kai duron biyu, haka za ka fassa shi domin ka samu sauƙin fahimtar shi. Lan yahmil al-khabath, wato khabas ainihin wato najasa ba za ta yi tasiri a cikinsa ba. Wa fi lafzin, a wani lafazi, lam yanjus, ba zai yi najasa ba. Kaga wannan lan yahmil al-khabas an fassa shi cikin wani lafazin nan. Akhrajahu al-arba'a, malaman nan guda huɗu suka rawaito shi, wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta hadisin, wal Hakim, da Imam al-Hakim, wa Ibn Hibbana, da Imam Ibn Hibban, kazalik dai yanda ya faɗa ne. Hadisi ne ainihin wato ingantacce. Ibn Abi Shayba ya rawaito shi al-Musannaf ɗin shi, da Abu Dawud, da Imam Ahmad, da Imam Nasa'i, da Imam Tirmidhi, da Ibn Majah, da Imam Darimi cikin Musnad ɗinsa, da dai Imam Daraqutni, da dai kingin malamai Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisin. Karatun da muka yi a cikin Al-Lu'lu'ul Maknun fi Ahwal al-Asanid wal Mutun, za mu alakanta shi da hadisan da ke nan domin ku fahimce su insha Allah. Amma sai mun ga munakashin ainihin watan masail fuqahiyya kaɗan da ke cikin wannan hadisin. Idan ku dubi wannan hadisin, me ya mafhumin wannan hadisin? Idza kana al-ma'u qullatayn lan yahmil al-khabath, idan ya wayi ruwa kai duron biyu ba zai ɗauki ainihin watan najasa ba, najasa ba za ta yi tasiri a cikinsa ba. Me ya mafhumin sa? Mantuqun hadisin shine duk wanda ya kai ƙulla biyu to najasa ba za ta yi tasiri a cikinsa ba. Amma mantuq ɗinta, kamar yadda muhaqqiqai su Ibn Qayyim suke cewa, fa ghayru lazim, wannan ba lazimi ba ne ba. Domin idan kace lazimi ne, wannan ijma'in da aka ce ainihin wata ruwa yana jinkirta wa imma bi rihihi ko aw launihi aw ta'amihi, ba zai yi aiki ba, zai tashi amfani kenan. Saboda duk wanda ya kai matakin ƙulla biyu, kaddarawa duk yadda najasa ta faru ci ko da ta canza shi ba za ta yi tasiri ba, shine mantukin sa. Amma suka ce fa ghayru lazim, su ashabu hazil qawl, ma'abuta wannan maganan kenan. Amma irin su ainihin watan kamar ka ce ina ganin su Hanafiya ne da Shafi'iyya, su suna cewa ainihin wato tana da mafhumi. Mafhumin ta shine duk wanda ya kai ƙulla biyu zai ainihin watan bai ɗaukan ainihin watan najasa duk yanda ya jinkirta kuwa a wajensu, inda ya kai ƙulla biyu. Ba kawai ai cewa aka iza kana ma'u qullatayn lan yahmil al-khabas, duk wanda ya kai ainihin wato ƙulla biyu baya ɗaukar khabas. Wa fi lafzin lam yanjus, abinda suka ce kenan. Amma muhaqqiqai suna cewa wannan mafhumin fa ghayr mu'tabar, domin kamar yadda ake cewa ko da ruwa ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne, in dai aka samu ƙarfinsa ɗaya daga cikin abubuwan nan uku ya jinkirta shi, kamar yadda shi ne mazhabin Malikiya ɗinmu na gida da kuma Hanabila suke cewa, to wannan ruwan ya tashi amfani, ya tashi aiki. To wasu malaman kuma da suka ci gaba suka ce to ai a cikin hadisin ma akwai ittirabi, suka matsa domin idza kana al-ma'u qullatayn ɗin nan, ƙulla biyu aka ce ko, to a fi lafzin, a wani lafazi sai aka ce sala au thalath, kaga uku. A wani lafazi ko aka cewa ba salas ne ba, arba'ina qilal. A wani lafazi kuma suka ce arba'una ƙulla. Aka samu ittirabi, kaga min haisu ainihin wato idza kana ma'u qullatayn, kuma kaga suka ce wala murajjiha, babu wanda za a iya ce wannan ne ke gaba, wannan ne ke gaba, duka alfaz ne aka same su daban-daban, kamar yadda muka yi a can a cikin Al-Lu'lu'ul Maknun. Kun ga maganar da nake faɗa muku ta fito nan akan wannan ainihin wato idza kana ma'u qullatayn nan, qullatayn din akan wannan lafazin ƙulla din shine aka yi ta samun cece kuce. Wasu ce salasu qilal, wasu kuma su ce ainihin wato arba'ina ƙulla, wasu kuma su ce yadda muka karanto nan idza kana al-ma'u qullatayn aw thalath. Haka dai aka samu ruwaya daban-daban daban-daban daban waɗanda suka zo. To amma a nan abin da za a yi ne wato muqawamanta shine cewa idza kana al-ma'u qullatayn din ga wannan ruwayan ita ne asbat, Ita tafi ainihin wato rinjaye min haisul ainihin wato ahfaziyya, ita tafi ƙarfi, ita tafi inganci. To kaga a nan hukumar i'tirab zai kauko, dan haka ba za a ce nan hadisi ne muqari ba, kamar yadda can muke gaya muku cewa dole sai an samu shar'in cewa ba za a iya samun taswiya ɗinsu ba, wai duka sun yi taswiya, ba za a iya samun wala muraja huwal muqarib wa huwa li tad'if al hadisi mujib. Sun yi ƙarfin su ya ɗaya a cikin sanadin dukkanin can, in ka je su ne nan ma an ka zo su ne, babu yadda za a ce wanga za ka rinjaye akan wani, wanga za ka aje ƙasa da wani. A'a, domin suna da ƙarfin tafiya, manzila ɗin suna waya suna babu ɗaya ne. To wanda yake saɓanin ana. Akwai wani bayani kuma kuke so? Akwai wani bayani, ƙarin bayani akan cikin darussan? Akwai wani ƙarin bayani? Duk bayanin ya fito? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.